Eh, lalle kan malam, duk da akwai karanci na lokaci, amma za mu so ya zamto mun ba wa malam dama. Tunda yanzu an yi magana ne akan wato ruwayoyi da suka yi magana akan shi Imam Mahdi ko bisharansa cikin littattafan 'yan uwa Ahlus Sunna.
Na'am.
To amma zaka ga babu wato kama suna. To za mu ba malam dama minti 1 zuwa 2 a yi mana ishara zuwa ga wasu hadisai a taƙaice wanda la'alla a cikinsu akwai faɗan suna kai tsaye zuwa ga wannan mutumin da ake fatan bayyanansa a ƙarshen zamani.
Na'am, haka ne. Idan ɗan uwa mai sauraro ya koma cikin Tarihul Bukhari, zai ga hadisi wanda a cikin shi aka anso shi daga Nana Ummu Salama, matar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita kuma ta karɓo daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, take cewa kala manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-mahdiyu haqqun, cewa mahdi ɗin nan fa gaskiya ne, wa huwa min wulidi Fatima, kuma shi yana cikin 'ya'yan Fatima, daga 'ya'yan Sayyida Fatima salamullahi ta'ala alaiha zai fito. Akwai ambatan sunan shi mahadi ɗin, daga 'ya'yanta. Kaga kenan mu dama mu me muka ce? Imam al-Mahdi ɗin nan Ɗan Zahara ne, daga tsatsanta yake.
ɗan Zahara ne.
So ka gani wannan hadisin a cikin Tarikul Bukhari. Sannan akwai wani hadisi din shi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aidan ya sarraha, ko kuma wannan hadisi ne na Imam Ali alaihi salam, amma dai yana cikin littattafan 'yan sunna. Idan mutum ya koma fitan na Ibn Hammad, shi ma zai samu wannan hadisi din, inda Imam Ali alaihi salam yake cewa al-mahdiyu rajulun minna, Mahdi wani mutum ne daga gare mu, ahlul bait kenan alaihi salam, wa min wulidi Fatima radiyallahu anha, kuma daga 'ya'yan Fatima ne, Allah yarda da ita. Kaga wannan radiyallahu anha din dalili ne akan cewa hadisi ne na sunna. So ba laifi mu faɗi shafi da mutum zai ga wannan hadisi din. Idan mutum ya koma shi zai ga wannan littafin da muka faɗa. Idan mutum ya koma shafi a juz'i na 3 a namban hadisi na 2675, Zai ga wannan hadisi din da muka karanta.
Cikin daidai Mu'jamul Kabir kenan. Masha Allah. To shi kenan malam, muna godiya. A gurguje da ke lokaci kam ya riga ya riske mu, za mu yi ƙoƙarin mu takaita a wannan, kuma insha Allah muna fatan malam ya amsa mana kiran mu a lokaci na gaba a wannan munasaban da masu zuwa a gaba insha Allah.
Insha Allah.
Yan uwa, nan muka kawo ƙarshen wannan ɗan takaitaccen zama namu. Fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan shirye-shirye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.